Ya gama kawai fitsari ya fita, sai ya yi tsarki kawai ya sa wandon shi. Yiwuwa kila akwai kuma raguwa ko kakkaɓi da bai fita ba. To ya za mu yi mu gane cewa fitsari ya gama fita gabaki ɗaya? Shine tambaya na.
To, assalamu alaikum. Na yi wannan bayanin a cikin karatu da muke magana akan tsarki daga bawali. Da farko dai akwai ladubba dama wanda aka karantar da mu. Ladabi na farko wanda yana da mahimmanci ƙwarai shine kar ka bari fitsari ya matse ka. Wanda baicin saɓawa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai cutar da lafiyanka ko da ba a yanzu ba, a nan gaba. Ladabi na biyu shine muka ce ka samu keɓantaccen wuri inda babu wani wanda yake kallon ka. Wato mu kamar a bayi kenan. Kamar yadda na ce, idan kuma wani wuri ne can wanda lalura ya sa buƙata ta taso haka, to a tabbatar inda za a keɓe wani baya kallon musamman al'auranka. Ladabi na uku shine kafin ka isa cikin bayi ɗin, daga bakin ƙofa ka yi addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sannan ka shiga da ƙafarka na hagu. To sannan a wannan lokaci ne za ka fara shirye-shiryen cire tufafinka ko kuma sauke shi. Da yawa malaman fiqh suna ma kallon ladabin lokacin da kake ƙoƙarin dukawa ne lokacin kake ƙoƙarin cire kayan. Musamman wannan ya zamana idan ya zamana a waje ne haka. In kuma a bayi ne kaga wannan ba matsala. Dan dama illar kar wani ya hango tsaraicin ka ne. To sannan a nemi wuri wanda yake da zarar an yi fitsarin zai gangara ne. Ba wurin da zai ranka tartsatsi ba, ballantana har ya dawo maka. Sannan lokacin da mutum ya tsuguna, ana son ya buɗe ƙafafuwarsa da cinyoyinsa. Kuma ya irin tsugunin da zai fi ba shi dama duk abin da ke maran shi ya fita. Da yawa malam fiqh na ba da shawara mutum ya fi ba da karkata a ɓangaren ƙafarsa na hagu. Idan ya gama abin da ya gama, shi da kanshi a zuciyar shi ko a jikin shi zai ji cewa ai fitsarin nan ya fita. To daga wannan lokaci ya tabbatar ya gama fita, ba a matsa masa sai ya kama gaban shi yana ta matsawa yana karkatawa ba. Wa in kana akwai malaman da suke faɗin haka, amma dai bincike na ilimi ya haifar, ya nunar da cewa yana iya haifarwa da mutum matsala nan gaba. Kuma ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da haka ba. Saboda haka idan mutum ya tabbatar da ya gama fita, sannan sai ya zuba ruwa ya yi tsarkinsa. Ana son lokacin da yake zuba ruwan ne yake wankewa, sannan kuma ya saba ya zuba ruwan a hannunsa sannan ya wanke. To daga nan in ya gama ya tashi, idan yana da ɗan shakku ko jin wani abu, kila ya ɗan tattaɓa mashi a gefen wando ko a can saman wando, babu laifi ya yayyafa ruwa kamar yadda an rawaito Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ta'ala shi ƙara masa yadda, yake ya yi haka. Ina fata mun gane. To daga wannan ladabi na gaba, kar mutum ya fito daga bayi sai ya shirya tsaf. Ba daidai ba ne ba muru'a sai mutum ya fito ne kuma yake ƙoƙarin ɗaura mazagi. Ya fito hannun wando, hannu na abin nan, wandon shi a hannu, wannan ba daidai ba ne. Da kuma irin fitsarin yara a gida, mutum ya fito bayi hannu sai ya zo tsakar gida zai sa wando. Ai ba kwa yin haka ko? Allah ya taimake mu. A dunƙule waɗannan su ne abin da ya tabbata a sunna, wallahu a'lam. Na'am. An dakata to. Ina zuwa. Me kace?
Assalamu alaikum. Ni ma ina.
Tambaya ne.
Kada kura ke. Na'am.
Saboda wajen bayani da kai na wajen wanka,
Na'am. Na'am.
wajen alwala,
Na'am.
ka nuna cewa dama mutum in ya zo kafa ba sai ya wanke kafa ba, kuma ya samu ya wanke kafa.
Eh.
In mutum ya riga ya wanke kafa, to wajen wanda mutum bai riga ya wanke kafa ba, ka nuna cewa bayan ka mutum ya idar da wanka, zai zo wanke kafan shi na hagu, ya wanke Ai, na dama a wanke na dama sannan ya wanke na hagu.
Dama dai tukuna. Na'am.
To wanda ya riga ya yi, ai ya wadatar, ba sai ya zo ya ƙara yi wannan ba, ko ya ne?
Alaga ta.
Saboda
Yana faɗakarwa ne. Ko da a wajen alolanka ka wanke kafa ɗazu, wannan baya hana idan ka zo wanka ka gama wanke ɗakin jikinka na dama ka dawo na hagu, sai ka sake wanke ƙafanka na dama sannan na hagu. Kamar yadda a wajen alola, ai da ka wanke hannu zuwa ku'u, haka ne ko? Da ka zo wanke hannu zuwa murafukai, zuwa ina za ka tsaya? Daga nan, dan za ka tsaya? Sai ka gama daga ko? Ba ka nan wajen wanka shi ma. Allah ya gudu mu, Allah saka da alheri. Na'am.
Malam, tambaya na shine, kamar misali mutum ranar Juma'a kuma yana tare da janaba. Shin zai iya haɗa niyoyin biyu duka yi wanka ɗaya, ko kowanne sai ya masa niyya da wankansa?
Na'am. Duk lokacin da aka samu, duk da yake akwai magana ce guda biyu nan wajen malamai, amma da yawa wanda muhaqqiquna suka tafi, musamman Allama Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, da sauran malamanmu da wannan zamanin, sun tafi akan cewa duk lokacin da wasu ibada guda biyu suka haɗu iri ɗaya, ba su da bambanci, to ana shigar da niyya ɗaya a cikinsu, sai zan an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Saboda haka mutum zai ƙudurta wannan wankar a matsayin wankar janaba kuma da juma'a. Kila ka gane, sai mutum ya wankan shi. Wasu malamai kamar Malam Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, shi yana kallon ba a haɗa uwa, saboda haka ɗayan biyu ne. Amma dai wanda za ka fara wankan janaba ne sannan ka zo kai na juma'a. Wala alam. Amma dai fatawar da tafi ƙarfi shine ana haɗa. Na'am.
Haɗa wannan.
Na'am.
Ina ce babba zai iya ɗauke ma ƙarami.
Ƙwarai da gaske.
To in na yi janaba shine babba. Zai ɗauke mun na juma'a.
Ai ba wai ɗaukewan ba ne, dama ya ɗauke, amma shin za ka samu ladan na juma'ar?
Za a samu.
Shine ana buƙatan to niyyan kenan. Kila ka bayyana. Da mutum zai zo yau juma'a ne, gashi yana da janaba, amma da ya zo kawai sai ya zo da niyyan wankan janaba zai, sai wankan janaba. Ya fi tsarkaka daga janaba, yana da ladan wankan janaba, amma bai da ladan wankan juma'a. Saboda bai niyyan shi ba, innamal a'malu binniyat. Saboda haka shi yasa sai mutum ya haɗa niyyan biyu. Idan mutum ya haɗa niyyan biyu, sai ya samu ladan duka biyu. Sukan ba da misali, wannan littafin Qawaidul Fiqhiyya, Malam Muhammad Nasir bin Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, a ƙarƙashin wata ka'ida ya kawo har da misali wanda ya shigo masallaci yana son ya tahiyatul masjid, gashi bai rakata da fajr ba, kuma kila lokaci ba zai ishe shi ba. Saboda haka idan ya shigo, nafilan da zai kabbara, sai kabbara da ƙasdan rakata da fajirin shi da tahiyatul masjid din shi, shikenan ya samu ladan duka. Amma da ya shigo sai kaddara zai tahiyatul masjid, kila ya gama tahiyatul masjid sai aka ce a daidaita sahu, to yanzu kaga shi zai sallah bai rakata da fajr ba. Saboda haka zai yana da zaɓi ne bayan an gama sallah tashi rakata alfajir ko kuma ya bari can an jima yi. Wallahi alam. Wa alaikum salam.
Malam, shi wankan juma'a nan wajibi ne?
To, wankan juma'a akwai saɓani wajen malamai akan wajabcin shi ko rashin wajabcin shi. Amma a matsayinmu na masu neman lada, Da neman kusanci zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, to mu daure mu rinƙa. Akwai hadisi ya tabbata, Annabi ya ce wankan Juma'a wajibi ne ala kulli muhtalim. Wankan Juma'a wajibi ne ga duk wanda ya isa mafarki. Wannan na daga cikin dalilan da yasa wasu malamai ke kafa hujja akan wankan Juma'a wajibi ne. Wanka da wasu malamai suna ganin wannan hadisin an shafe shi. Kila ka gane. Amma dai kamar da ce, tunda dai muna neman lada, muna neman falala mi. A sannan kuma saboda yanayin rayuwa, da kun ga abin da ake ɗauka, wankan Juma'ar ba za ka yi ta ba sai lokacin Juma'a ya shiga. Har ma idan ka yi wankan Juma'an sai ka ci wani abu, musamman mai nauyi, suka ce wankan Juma'an ya ɓaci, sai ka sake. Malamai sun sake ribiyin wannan fatawa, musamman duba da rayuwa irin ta yau. Wani daga makaranta zai wuce wajen Juma'a, wani daga ofis zai wuce Juma'a, wani daga wani wuri zai wuce wajen Juma'a. Suka ce menene ake so? Na ɗaya dai girmama rana da wanka. Na biyu, ya zamana ka je masallacin kana ƙamshi, ko kuma alal aƙalla ba ka da wani abu wanda zai sa ka cutar da wani ko wani ya ƙyamace ka. Kun gane ko? Da wannan suka ce to, tunda dai Annabi sallallahu alaihi ya yi magana akan wankan Juma'a kawai, bai iyakance shi da lokaci ba, bai iyakance shi da cin wani abu ko fitan wani abu ya ɓata shi ba. To suna kallon tun daga ɓullowan alfijir na ranar Juma'a mutum ya iya yin wankan Juma'an shi. Matsawar lokacin Juma'an zai yi yana cikin kyakkyawan kama da yanayi, Juma'arsa tana nan kuma ya samu falala. Kila ka gane. Saboda haka da wannan kenan ɗan makarantar da zai je makaranta da safe daga nan kila zai wuce, ma'aikacin da zai je aiki daga nan kuma kila zai wuce, da makamantan irin waɗannan, zai iya yin wankan shi tun bayan ɓullowar alfijir, wato tun da safe kafin ya fita. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan wannan background ɗin na reviewing abubuwa.
Na'am.
Malamai ba su yi reviewing ainihin dalilin yin wankan Juma'a ba. Abin da nake nufi nan shine ai ana yi ne don a fita da tsafta. Kuma ka je kana kamshi. Ba su ce wankan sabulu a ranar Juma'a ya isa maka ba.
Eh, dalili, ko da ba sabulu a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna da abin da yake tsayawa a makwafin sabulu. Kila ban gane. To sai zamana a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da samuwar waɗancan abin irin su magarya da sauransu, Manzon Allah bai wankan Juma'a da su ba. Shi yasa sai suke kallon cewa a'a, ana yin wankan Juma'a ne da ruwa kawai, ba da sabulu ba. Saboda haka wanda ya wankan sabulu, to ya yi wanka ne na gayu da tsafta kawai, ba wanka na ibada ba. Wallahu a'lam.
Karon Allah, shi yasa na ce Professor kar ku bashi, kar ku fara bashi fara magana. Karatun zai ta wuce na yaro.
Sai tambaya na ƙarshe, cuɗanyawa ɗin duka.
Allah ya Na'am. Na'am.
Har kai magana a zo da wani abu. Ba mu kallafa ma kanmu ba in muka ce sai mun zo da wani abu da zai goge mana baya?
Ba taklif, wato yanayin mutane ne. Akwai wanda yake an jarabce shi da waswasi. Kila ka gane. Da kuma rashin yaƙini. To irin waɗannan su ne aka ba su wannan fatawa ɗin. Amma dai mafi ingancin magana, in dai ka zuba ruwa, ka tabbatar ruwa ya kai ko ina, khalas, ya ishe ka. Eh. Na'am.
Yawwa, wurin alolan ba bambanci da alolan da za ka yi na sallah ko da wani bambanci?
Ba bambanci. Inda bambancin yake, da yawa malamanmu za ka ji idan suna maganan alolan wanka sukan ce a yi ɗaya. Haka ne ko? Wannan dan sauƙaƙawa ne kawai, kamar yadda alolan da za ka yi sallah ma ya halasta ka yi ɗaya. Ko ba haka ba ne? In dai an tabbatar da ya fita. Saboda haka alolan iri ɗaya ne, kana iya ɗaɗɗayan, kana iya bibbiyu, kana iya uku, kamar yadda dai ake a sallah.
Ƙarin bayani kawai akan wannan. Akwai niyya ne a alwala?
A'a.
Ko kawai niyan wankan ka ya ɗauke?
Nanyan wankanka ya ɗauke maka. Shi ya sa ma ai, ko da yake kar mu faɗaɗa, amma dai shi ya sa wasu malaman suke kallon ko da mutum bai alolan ba, wannan nanyan wankan ya ɗauke masa, zai sallah ko ba alola. Na'am.
Alolan wankan zai iya wa mutum da ya fito ya yi sallah da shi?
Ƙwarai da gaske, da ya fito zai sallah da shi, sallarsa ta yi. Bal wasu ma suna kallon kamar bida'a ne ma kai wanka ka zo kuma kana sake alwala. In matuƙar wato ba ka yi wani abu ne wanda ya karya maka alwala ba bayan wankan ko cikin wankan. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar yadda ka ce mutum idan zai iya tafiya ofis ko wani gurin da aiki haka ranar Juma'a. Idan irin ka yi alwala, ka yi wankan ka, sai ka je wurin aiki. Duk daɗewan nan da ka yi, alwalanka tana nan ko kuwa?
A'a, za ka sake alola in alolanka ta karye. Kuma abubuwan da ke karya alola mun san su. Eh, za ka sake alola kamar yadda ko da ka yi wankan juma'ar misali. Misali za a je juma'ar sai ka yi wanka, ana huɗuba sai alolanka ta karye. Ai za ka sake alola ko? Kuma ka samu ladan wankan can. To haka al'amarin yake. Lokaci ko? To Allah ya mana gudunmawa. A mun gode ƙwarai da abin nan saurara da aka yi da kuma tattaunawa da aka yi da sanya albarka. Dama manyanmu nan mun gayyace su ne su zo su sa albarka. Kuma sun sa, Allah ya saka da alheri. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda aka yi magana, wannan mun ɗauko ne a matakin farko wanda ba mu taɓa yin irin wannan ba cikin tsare-tsaren da'awoyinmu da sauransu. In Allah ya yarda za mu zo mu sa lokaci mu ƙarake maganar alola da taimama har sifati sala sai mun yi a nan insha Allah. In Allah ya yarda har sallah za mu zo. Za mu rinƙa ɗauka lokaci bayan lokaci, mu rinƙa ɗaukan wasu muhimman gaɓuɓɓa muna tattauna su, muna ƙara wayar da kan juna. In dai ba za ku gaji da mu ba, kuma ba za mu gaji ba insha Allah. Daga ƙarshe, da Farfesa yake cewa komi zai ce insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mai bin umarni ne. Malami na ce in yi magana, amma ba abin da zan ce. Fili ne na malamai kuma ya riga ya yi magana. Sai dai kawai kwaɗayina da mu shine mu daure mu yi aiki da abin da ya faɗa. Yanzu muka taso, yanzu muke rayuwa. So in muka daure za mu shiga inuwan nan da ba inuwa ranar kiyama sai shi. Inuwan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk saurayin da ya tashi yana ibada, Allah zai sa shi a inuwan. So da Allah mu daure mu ci gaba da ibada, mu yi iyakan yin mu. Allah ya ga zuciyar mu, ya ga niyyar mu, Allah zai sauƙaƙa mana ya sa mu a wannan inuwa. Allah sa mu dace, Allah saka malam da alheri da sauran mutane da suka zo. Assalamu alaikum warahmatullahi.